يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku cikin jerin darussanmu masu fa'ida. A karatunmu na baya mun yi bayani gamsassu kan abubuwan da ba su halarta musulmi ya jahilce su ba dangane da aƙidarsa, abubuwa na zuciya da Allah ya umarni a ƙudurce su, dole ka san yaya yake so a ƙudurce waɗannan abubuwan. Waɗanne abubuwa ne idan ka yi su zai zama ka ƙudurce wannan abin da ya so ka ƙudurce ɗin ta fiskar da yake so ka ƙudurce. Imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da ƙaddara mai kyau da mummuna, imani da ranar ƙarshe. Kowanne daga cikin waɗannan akwai wasu abubuwan da sai ka gamsu da su, ka yarda ka yi imani da su kafin a ce imaninka da waɗannan abubuwan ya kasance. Dangane da imani da Allah, imani da samuwansa, imani da cewa shine Rabbu, shine Ilahu, kuma yana da sunaye da sifofi maɗaukaka masu kyau. Sai ka haɗa ɓangarori guda huɗun nan kafin a ce imaninka da Allah ya samu. Mun yi gamsassun bayani kan wannan. Sa'an nan mun shigo kan rukunan musulunci guda biyar, musamman kuma huɗu na ƙarshe: tsayar da sallah, yin azumi, ba da zakka, aikin hajji. Muka ce dangane da sallah da azumi, kowane musulmi ana neman ya san hukunce-hukunce na waɗannan ibadu ɗin, ya san tsarki, ya san alwala, ya san wankan janaba, ya san taimama, ya san ita sallan da kanta da abubuwan da suke ɓata ta da kuma abubuwan da suke gyara ta, da ya za a yi ƙabli da hukuncin ƙabli da ba'adi da sauransu. Haka kuma shi ma azumi, menene haƙiƙaninsa, me ake so bawa ya yi a kwanakin azumi. To dai muka ce wannan mutum ya san wannan wajibi ne akan kowane musulmi da musulma da mutum da aljan, mai kuɗi da talaka. Yayin da aikin hajji da zakka muka bayyana cewa su kuma ba wajibi ba ne mutum talaka wadda ba shi da iko ya san su, duk da cewa kuma mustahabbi ne shi ma ya san waɗannan hukunce-hukuncen. Maganarmu na yau za mu yi magana ne kan ɓangare na biyu, domin in mun kula za mu ga da ɓangaren aƙidan nan da ɓangaren ibadan nan da muka yi magana a kansu gamsassu, za mu ga cewa duk abubuwa ne na umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Ya yi umarni a yi sallah, ya yi umarnin a yi azumi, ya yi umarnin a yi alwala, ya yi umarnin a yi taimama, ya yi umarnin wankan janaba, ya yi umarnin a ba da zakka, ya yi umarnin a yi aikin hajji, ya yi umarnin a yi imani da shi, a yi imani da mala'ikunsa, a yi imani da littattafansa, a yi imani da manzanninsa, a yi imani da ranar ƙarshe, a yi imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. Duk janibin umarni ne wadda ake neman bawa ya san me aka nemi ya aikata kuma ya aikata shi ta fiskan da Allah ya ce aikata. To ɓangare na biyu shine ɓangaren hani, abubuwan da Allah ya hana. Wato kamar yadda wajibi ne ka san abubuwan da Allah ya wajabta don ka aikata su, to haka wajibi ne ka san abubuwan da Allah ya haramta don ka nisance su. Don in baka san su ba, ta yaya za ka nisance su? Amma samu daga cikin sahabbai akwai wadda shi yawancin tambayoyin da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangarorin sharri ne, ɓangarorin hani ne. Ya ce ina yin wannan don tsoron kar ban san wannan abin da aka hana ni ba ya sa na auka cikinsa. Kana nasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Qala hu Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hadisin yana nan cikin Sahihu Muslim, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ake sallah ya Rasulullah, menene imani, ya ake azumi, ya ne kaza, abubuwa dai na alkhairi janibin umarni. Yace ni kuma sai ina tambayansa ta ɓangaren sharri, tsoron kar wannan sharrin ya riske ni. Allah kuma dama subhanahu wa ta'ala yana cewa wa dharu zahiral ismi wa batina.
Kuma ku bar wato laifi na bayyane da laifi na ɓoye. To ta yaya za ka bar shi in baka san shi ba? Shi yasa zan karanta mana wasu ƙa'idoji da maluma suka ambata don su nuna cewa ta ɓangaren abubuwan da aka haramta su ma akwai wani gwargwado wadda ke wajibi akan musulmi da musulma, namiji da mace, mai kuɗi da talaka, mutum da aljani. Tunda topic ɗin namu shine abubuwan da jahiltansu baya halatta ga wani musulmi. Kenan za mu shiga ɓangaren hani don kowane musulmi ya ji ishara zuwa ga wasu abubuwan da Allah ya haramta wa musulmi ya aikata su da gabbai, da kuma wasu abubuwan da Allah ya haramta wa musulmi ya aikata su da zuci, a cikin zuciyarsa. Cikin zuciya akwai su hassada, akwai girman kai, akwai jiji da kai. Duk waɗannan abubuwa ne, afat ne da ƙin Allah, da ƙin manzon Allah, da ƙin muminai, da kafirci, da munafirci. Duk waɗannan samunsu a zuciya haramun ne. Don haka sanin menene munafirci, menene surorin munafirci, menene nau'ukan kafirci da ake yin su a zuciya don mutum ya nisanta. Haka kuma gabbai, akwai abubuwan da Allah ya haramta, akwai wadda duk musulmi ya san haramun ne, kamar shan giya, kamar zina, akwai liwaɗi, akwai sata. Waɗannan kusan yu'lamu hurmatuha min ad-dini bid-darura. To akwai kuma wasu ayyukan da sai an karanta kafin a gane cewa wannan suran haramun ne. Yanzu a ɓangaren kasuwanci misali, akwai wasu nau'i na riba. Riba idan mutum bai karanta ba zai iya aukawa ciki, yana ɗauka kasuwanci yake. To mutum ya san su domin kar ya aukawa wannan laifin. Shi ma wajibi ne akan talaka da mai kuɗi, mutum da aljan, namiji da mace. Yace zan karanta mana wasu ƙa'idoji. Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah yana tafsirin faɗin Allah wa dharu zahiral ismi wa batina, wa dharu zahiral ismi wa batina, innal ladhina yaksibuna al-isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Yake cewa wala yatimmu lil abdi tarkul ma'asi adh-dhahirati wal batina illa ba'da ma'rifatiha. Mutum ba zai iya barin sabo na bayyane da kuma sabo na cikin zuci, mutum ba zai iya barin wannan ba sai bayan ya san wannan abin sabo ne. Wal bahth anha, yayi kuma bincike ya gane haka. Fa yakunu al bahthu anha wa ma'rifatu ma'asi al qalbi wal badani wal ilmu bidhalika wajiban muta'ayyinan 'ala al mukallaf. Wajibi ne, dole ne mukallafi, baligin mutum, namiji mace, mutum aljani, mai kuɗi talaka, wajibi ne ya san waɗannan abubuwan da Allah ya haramta na saɓon zuci da kuma saɓon sauran gabbai. Ya ƙara da cewa wa kathirun minan nasi takhfa alaihi kathirun minal ma'asi, kathirun minan nasi takhfa alaihi kathirun minal ma'asi. Mutane da yawa sabo da yawa yana ɓuya masa, yana ɓuya musu, ya zama ba su san cewa waɗannan abubuwan sabo ba ne, har ma su auka cikin su sakamakon ba su san cewa sabo ba ne. Shi yasa yake cewa khususan ma'asi alqalbi, musamman sabo na zuci, na fili haka, su zina, su giya, su kaza, waɗannan yawancin mutane sun san cewa haramun ne kuma suna iya ƙoƙari wajen nisantar su. Amma na zuci ya ba da misali kalkibri wal ujbi wal riya'i. Wani bai san menene riya ba, ko ya haƙiƙanin riya ko surar riya take. Shikenan sai ga yana yin ibada kuma yana neman mutane su yaba masa kan abin da yana ibada, kuma yana neman ladan Allah. To mutum ya san menene riya don ya nisanta, menene girman kai. Girman kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin sai ya ce batarul haqqi wa ghamtun nas. Ga gaskiya mutum ya ture ta ya kuma raina mutane, ya ƙi karɓan gaskiyarsu saboda wani ne ya ce ya faɗi wannan gaskiya. Batarul haqq, ƙin gaskiya, wa ghamtun nas, da raina mutane. Akwai talazumi tsakanin su. Wani zai ƙi karɓan gaskiyan ne saboda wadda ya faɗe ta ɗin kashashe ne, rainanne ne a wajensa. Duk wanda ke da wannan sifar yana da girman kai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Wadda akwai kamar gwargwadon zarra na girman kai a zuciyarsa to ba zai shiga aljanna ba. Wani ya faɗi gaskiya saboda wani ya faɗa ba ka ɗauka ba.
Gaskiya kam ko daga shaidan ka ganta ko ka same ta, ka ɗauke ta kamar yadda musulunci ya yi wasiya da haka. Kuma muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ko kuma ya gaskata shaidan a inda ya gaskiya, ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Abinda shaidan ya faɗa a nan gaskiya ne, amma shi kuma mai yawan ƙarya ne, mai yawan ƙarya ne. To dai mutane da yawa suna faɗawa cikin saɓo da yawa, musamman saɓon zuci, saboda jahiltansu. Wa nahwi dhalik, hatta innahu yakunu bihi kathirun minan nasi hatta innahu yakunu bihi kathirun minha. Sai ya zama ba wai jahiltan ma saɓon kaɗai ba, a'a, har ma mutum ya siffanta da waɗannan saɓo na zuci ɗin. Wa huwa la yuhissu bihi wa la yash'ur, bai san yana da girman kai ɗin ba, ko kuma yana da, saboda bai san me girman kai ba. Don haka mutum ya san menene girman kai. Sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan sa, yayi definition ɗinsa, ya ce batarul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da raina mutane. Kaga mutane da yawa ba san wannan shine girman kai ba, kenan sai ya zama yana da wannan sifar alhali bai sani ba. Malam ya ce wa hadha min al-i'radi anil ilmi wa adam al-basira. Muhallu shahid a maganansa shine ɓangaren sabo da sanin su don kar a auka cikin su, shi ma wajibi ne kan mukallafi, kamar yadda sanin abubuwan da Allah ya nemi ka aikata su, su ma wajibai ne akan musulmi. Ya sake cewa a wani maganar nasa, inna Allah hassa ala ma'rifati hududi ma anzala ala rasulih wa dhamma man lam ya'rif dhalik. Allah ya kwadaitar cewa a san dokoki da iyakokin da Allah ya saukar da su wa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tilka hududullah wa man yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Allah bayan ya ambaci dokoki da hukunce-hukunce na gado, sai ya ce to waɗannan su ne iyaka da Allah ya iyakance. Ya ce wane zai ci gado, wane ba zai ci ba. In wane yana nan, wane zai ci gadon kaza, wane kuma kaza zai ci. Allah ya ce waɗannan su ne iyakoki da dokokin Allah. A wurare da yawa Allah ya kwaɗaitar da mu cewa mu san dokokin nasa. Ko cikin wannan ayan ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu, bayan ya ambaci dokokin sai ya ce to in kai da'a wa Allah wajen bin dokokin, zai shigar da kai aljanna mai ni'ima kaza da kaza. Idan ko mutum wa man ya ta'adda hududallah, in mutum ya saba ya ƙetare dokokin Allah, shi kuma yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Allah zai shigar da shi wuta kuma zai dawoma a ciki. To dai Allah ya kwadaitar da mutane, inna Allah hassa ala ma'rifati hududi ma anzalallahu ala rasulih wa dhamma, kuma yayi zargin man lam ya'rif zalik cikin ayoyin nan da na karanta. Malam yake cewa wa min a'zami ma yajibu ma'rifatu hududihi al-awamir wan nawahi. Yana daga cikin mafi girman babin da ya zama wajibi bawa ya sani shine babin umurni umurni, wato umurce umurce da Allah ya yi da yawa. Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi biyayya wa iyaye, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, suna nan da yawa. Wasu ibadun tsakanin bawa da Ubangiji, wasu kuma tsakanin bawa da halittu yan uwansa bayin Allah. Mutum da matarsa akwai dokokin Allah da ake so ya bi. Mutum da ɗansa, mutum da mahaifinsa, mutum da makwabcinsa, mutum da abokan kasuwansa, makwabtansa a kasuwa, mutum da 'yan uwansa halittu dabbobi da sauransu, mutum da 'yan uwansa musulmi, musulmi da wadda ba musulmai ba, duk akwai dokoki da Allah ya yi bayani, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Al'awamir wan nawahi. Haka ɓangaren abubuwan da aka hana su ma tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma tsakanin bawa da sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mutum ya san abubuwan da Allah ya yi umarni da abubuwan da Allah ya hana, allati kullifna biha wa ulzimna bil qiyam biha wa ta'allumiha wa ta'limiha, aka ce mu san su kuma mu karantar da al'umma su. Malam yake cewa to shi wannan ƙofa din, ƙofa na abubuwan da Allah ya yi umarni ka san su, mutum ya zama ya san su din, da kuma kofofi da Allah ya yi umarnin kara aikata su, su ma wato a san waɗannan hane-hanen nasa subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce la sabila ila imtithaliha, ba za ka iya aikata su ba, aw ijtinabiha, abubuwan da ake so ka aikata ba za ka iya aikata su ba, wadda ake so ka nisanta ba ka iya nisantan su ba, illa bi ma'rifatiha, har sai ka san su.
Domin me? Liyata'atta fi'luha aw tarkuha. A nan ne zai iya yiwuwa ka aikata sun ko kuma ka nisanci wadda aka ce ka nisanta. Wa zalik, ya ƙara bayani cewa annal mukallafa idza umira bi amrin, in Allah ya masa umarni ce yi sallah, aqimus salah, wajaba alaihi awwalan ma'rifatu ma huwa alladhi umira bih. Menene wannan sallan? To an ce ne sallah, me sallah? Sallah ibada ce da ake yi wa Allah wadda ta ƙunshi tsayuwa da ruku'i da sujjada da karatu, wadda ta ƙunshi hannuwa ga barin magana in dai ba karatu na sallah ba, da kuma cin abinci da shan abin sha daga lokacin da aka fara ta aka ce Allahu akbar ɗin nan zuwa lokacin da ake kammala ta. To mutum ya san menene hakikanin sallah, menene hakikanin azumi, menene hakikanin zakka, menene hakikanin kaza. Wato mutum ba zai iya zartar da abin da aka nemi aikatan ba sai ya san wannan abin, ya san hakikaninsa. Shi yasa yake cewa wajaba alaihi awwalan ma'rifatu ma huwa alladhi umira bih wa ma yadkhulu bihi wa ma la yadkhul. Menene zai shiga cikin abin da aka umurta, menene kuma ya fita daga abin da aka umurta din. Fa idza Arafa dhalik, idan bawa ya san wannan, ista'ana billah, sai ya nemi taimakon Allah, wa jitahada fi imtithalihi bi hasabi al-qudrati wal imkan, sai kuma yayi ƙoƙarin zartar da shi. Wato ba za a iya zartarwa ba sai in an san wannan abin, a nan ne za a iya. Ta ɓangaren umarni kenan. Sai ya zo ɓangaren hani, ya ce wa kadhalika idza nuhiya an amrin min al-umur, in an ce kada mutum yayi shirka, kada mutum yayi kafirci, kada mutum yayi munafirci, kada mutum yayi zalunci, sai a ce to menene munafirci? Munafirci akwai na zuci, akwai na gabbai. To menene munafircin zuci, menene munafircin gabbai? Na gabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa abinda ake nufi da annifaqul amali shine ayatul munafiqi thalath, wa fi riwaya arba, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa idza ghadara, wa idza ahida ghadara. Waɗannan abubuwan su ne alamomin munafirci. Idan yayi magana yayi ƙarya, idan yayi alƙawari ya saba, idan wato idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina, in an bashi amana ya cinye, wa idza ahada ghadara, idan yayi alƙawari sai ya gadar, ya zama bai cika wannan abin ba, bai yi amana cikin abin da ya yi alƙawarta wa mutane ba. To shikenan, wannan nifaqul amali kenan. Shi kuma nifaqul qalbi shi ma da surarsa da bayani a kansa. In Allah ya ce to kada a yi munafirci, to kaga tunda aka hana wannan, dole mutum ya tsaya ya tambayi menene hakikanin munafircin da aka hana ni, don kar na fada cikin abin da aka hana ni. Wa kadhalika idza nuhiya an amrin min al-umur wajaba alayhi ma'rifatu dhalika al-manhi wa haqiqatihi, ma'rifatu dhalika al-manhi wa haqiqatahu, thumma yabdhulu juhdahu. Bayan ya gane hakikanin abin da aka hana shi, sai ya iya ƙoƙarin sa musta'inan bi rabbih ala tarkihi, domin ya nisanci wannan abin da aka hana shi din. Zai yi haka imtisalan li amrillah, yana mai bin umarnin Allah, yana kuma wajtinaban li nahyihi, yana nisantan abin da Allah ya hana. Malam ya ce wamtisalul amri, shi kuma aikata abin da aka yi umarnin ka aikata, wajtinabun nahyi, da kuma nisantan abin da aka nemi ka nisanta, kullum minhuma, kowanne daga cikin su wajibun, dole ne. Wa ma la yatimmu alwajibu illa bihi, shi kuma wannan wajibin ka aikata wannan abin da aka ce ka aikata ko kuma ka hannu da abin da aka ce ka hannu, ba za ka iya yin wannan ko wancan ba sai da ilimi. To kenan ilimi ya zama wajibin ba zai samu ba sai da shi. To ku ka'ida tana cewa duk abin da wajibi ba zai tsayu ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. Don haka neman ilimin haramun, janibin haramun, abubuwa da Allah haramta don kar ka aikata su, ɓangaren riba, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, wajibi ne akan mutane. Shine malam ya ce fa'arafta anna al-ilma biha qabla al-amal wa mutaqaddimun alayhi. Kenan kafin ka aikata abin da aka ce ka aikata ko ka bar abin da aka ce ka bari, dole ka san wannan abin shine kenan a farko, al-ilmu biha qabla al-amal biha, wa kadhalika al-ilmu biha mutaqaddimun ala Al'amali biha. Ilimin shine farko, sai kuma aiki. Imam al-Bukhari yana cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, wa dalilu qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika, fabada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Kaga da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'lam, kaga sai ya fara da ilimi. Annahu la ilaha, ya umurce mu da tauhidi, to amma sai ya ce mu san tukunna babu wadda ya cancanci a masa bauta, mu san hakikanin abin kafin mu yi aiki da shi, mu yi ilimi kan wannan abin. Sa'an nan wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, sai batun istighfari wanda shi kuma aiki ne. To dai an fara magana akan ilimi kafin aiki da shi, shi yasa yake cewa babi da zai yi magana kan ilimi shine farko kafin aiki da ilimi. A taƙaice abin da nake so na isa zuwa gare shi shine kamar yadda wajibi ne bawa ya san umurce-umurce da Allah ya masa na wajibi don ya aikata su a yadda Allah yake so a aikata, to kuma wajibi ne akan bawa ya san ɓangaren hane-hanen Allah, domin da haka ne kawai zai iya nisantan abubuwan da Allah ya hana ɗin. A nan kuma sai in ce a nan na kawo ƙarshen kaso na biyu, wato abubuwan da suka zama wajibi mutum ya san su dangane da ibadarsa. A darasinmu na gaba insha Allah za mu yi bayani kan kaso na uku, wato abubuwan da suka zama wajibi musulmi ya san su ta ɓangaren mu'amalarsa. Kuma zan yi bayani ne ko isharori kan wasu abubuwa na kasuwanci da kuma auratayya da haƙoƙi da suke hawa kan sashi wa sashi tsakanin miji da mata. To dai sai ya zuwa ga wannan darasin, ina fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Allah mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.